Ranka daɗe kwamishina, gashi Allah ya kaddara yau an gabatar da wasannin gargajiya a garin Tungan Magajiya. Me za ka ce dangane da wannan taro, musamman yadda aka samu manyan baki suka zo, musamman daga Zuru da Sakaba da sauran wurare?
Assalamu alaikum. Da farko dai ina godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana wanda aka gabatar da waɗannan wasanni na fari a tarihin ƙasar Magajiya. Kamar yadda ka sani, jiya muna tare da ku a filin ƙwallo inda aka gabatar da wasan ƙwallo. Yau kuma ga ma'anan muna al'adun gargajiya, waɗanda wannan abun an yi shi ne saboda assasa zumunci tsakanin duk mutanen ƙasar Magajiya. Kuma shi uban ƙasa shi ya ga ya dace a ƙarshen shekara dukkanmu ɗiyan Magajiya kowa ya zo mu taru mu sada zumunci da junanmu. Kuma in ka lura ko ina wannan taro ko hili ya cika ko ina. Kuma kamar yadda ka sani, harkan Bature ita ne ta raba mu, amma da Rijau da Zuru da Sakaba da Fakai da waye duka abu guda ne. Saboda haka bai yiwuwa mu yi wani abu na jin daɗi ba tare da su ba, su ma ba su yi ba tare da mu ba. Haka kuma in wani abu na rashin jin daɗi ya faru kuma mukan jajanta mu juna. Saboda haka a yau abin da ka gani shine cewa mun kira 'yan uwanmu su zo su taya mu murnan wannan taro wanda an yi shi ne saboda asasa zumunci, kuma mu san cewa Allah ya kawo mu ƙarshen shekara lafiya. Mun kwashe kayan gonanmu duka, muna murna kuma muna godiya ga Allah. To abin da ya kawo mu kenan wannan taro, kuma insha Allahu mun gode ma 'yan uwanmu da suka zo daga can, muna godiya sosai. Allah saka musu da alheri.
Ranka daɗe, an so mai girma gwamnan jihar Niger, wato Fama Umar Muhammad Bago, ya kasance a wannan wuri, Allah bai kaddara ba saboda wayansu dalilai. Ko za ka ɗan ari bakin shi ka ci masa albasa a wannan wuri?
To a madadin shugabana kuma shugaban jihar Niger gaba ɗaya, wato manomin gona Umar Bago, da farko dai wannan gayyata ya zo ne bayan shi gwamna ya riga ya yi schedulin tafiya da zai yi a umra bayan zagayen da muka yi. In baka manta ba, sati 2 ko 3 da suka wuce gwamna yana nan, kuma ya ɗai muna wasu alƙawulla na ayyuka wanda insha Allahu shiga Januwarin ga za a so masu. To gwamna yana alfahari da irin wannan taro na sa mutane a samu zumunci. Abinda wannan taron ya yiwu ne saboda ɗan sauƙin da aka samu na matsalar tsaro, wanda ƙoƙari ne da gononinmu suke yi gaba ɗaya haɗin gwiwa na a tabbatar da cewa wannan matsalar tsaro an daƙile ta, har yasa wannan yau muke da wannan lokaci da za mu iya zama mu yi al'adunmu, mu sada zumunci. Kuma muna sa ran insha Allah nan gaba kowace shekara a irin wannan lokaci za mu zo mu yi wannan. So gona yana taya mutanen Magajiya murna, kuma yana tare da su, kuma yana fatan Allah ya sa a ci gaba da zumunci, Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya kawo mana ci gaba mafi alheri.